أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعائر أنوار محبة الألوية، وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية، وأتم علينا نعمته بولاية المرتضوية، وجعلنا من المتمسكين بالعترة الفاطمية. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك، نورك الأعظم ونبيك الأكرم أبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في السماوات وفي الأراضين، مولانا حجة ابن الحسن المهدي، وروحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب، واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليهم من الآن إلى يوم الدين. Uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da bahasinmu na aƙida a cikin littafin Aqaidul Imamiyya na Sheikh Ridal Muzaffar, muna magana ne dangane da ilahiyat, ma'ana buhus ɗin da suka shafi Allah Azza wa Jal. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun yi muƙaddima ne dangane da adlul ilahi, wato adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da ba mu kawo a cikin wannan littafin ba, mun kawo ne daga wajen littafin. Mun ɗan yi muƙaddima ne dangane da adalcin Allah da hikma ɗin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ababen da suka biyo baya. To, a wannan zaman na yau za mu ɗabbaka ibarar littafin ne da ba mu yi ba a zaman da ya gabata a cikin dai shi littafin na Ƙa'idul Imamiyya na Sheikh Rida Al-Muzaffar, inda yake cewa aqidatuna bil adl, aqidanmu dangane da adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwana ɗalibai, adalcin Allah kamar mu ce mulhaq ne ko ci gaban tauhid ne. Ma'ana kamar yadda imama yake na nubuwa, haka shi ma wannan adal ci gaban tauhid ne. Ma'ana saboda dai muhimmancin shi ne da kuma shubuhat ko mu ce bambancin da suke a cikin tsakanin musulmi, bambancin da yake tsakanin musulmi, shi sa malaman kalam suka yi ƙoƙarin fito da shi su yi bayanin shi bil istiqlal, ya zama mustaqil kenan. An yi bayanin shi a wajen tauhid, amma da tauhid da shi ɗin duk wurin abu ɗaya ne. Dai bayanin shi da yadda aka faɗaɗa shi saboda wancan bambance-bambancen su ƙara fitowa fili a fahimta da kyau. Amma adalci shi ma kamar yadda aka sani ne yana daga cikin mene usuluddin ɗin nan ne. Na'am. To dai shi ne a taƙaice. To a littafin malam yana cewa wa na'taqidu Anna min sifatihi ta'ala subutiyya al-kamaliyya annahu adilun ghair zalim. Cewa mun yi imani da cewa siffofin Allah subhanahu wa ta'ala subutiyya ɗinnan kamaliya na kamala, kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi adil ne ba azzalimi ba. Idan ɗan uwana ɗalibi mai saurare ya tuna a darussan da suka gabata na sifat ɗin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma shi ma muƙaddiman da muka yi na adala, mun yi magana akan siffa subutiyya ko kamaliya da kuma siffa salbiya da kuma siffa salbiya, inda muka ce dukkan siffofi na kyawu na kamala muna dangantawa Allah su, ma'ana ƙwaƙwalwa tana intiza'in su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. An gani inda muka kore muka ce ba ta'addudu zat ba ne, zatin Allah ɗaya ne, kawai mu ne nan muke siffanta Allah, muke siffanta Allah da wa'annan sifat ɗin. An gani? To, sai muka ce adalcin Allah subhanahu wa ta'ala yana daga cikin me? Adlul ilahi. Adlul ilahi yana daga cikin siffan subutiyya ta kamala ta Allah subhanahu wa ta'ala. To, wannan siffa ta subutiyya ɗin nan da take tabbatar mana da cewa Allah adali ne, haka kuma za mu iya fahimta akan cewa shi Allah ɗin gairu zalim ne, shi ba zalim ba ne. An gani? To, daga cikin siffan subutiyya akwai wannan adala. Fala ya juru fi qada'ihi. Allah subhanahu wa ta'ala baya jawur, baya zalunci a cikin alƙalancin shi, a alƙalancin shi baya jawur, kenan shi ba zalim bane ɗin nan. Wala yahifu fi hukmihi. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala baya yin zalunci a cikin hukuncinsa. A cikin hukuncinsa yana menene? Yana adalci ne, ma'ana tsantsagwaron adala tana a cikin ƙada ɗin Allah da kuma hukum ɗin shi. An gani? A cikin hukuncin Allah za mu gani duk abin da ya hukumta da ya alƙalanci a cikin shi, za mu ga tsantsagwaron adala ne, babu zulm da jawr da haif a ciki. Yake cewa yusibul muti'in, Allah subhanahu wata'ala yana ba da lada, yana sakan kawa waɗanda suka yi me? Suka yi ɗa'a. An gani? Waɗanda suka yi ɗa'a yana sakan ka musu. Kenan babu jawar a cikin hukuncin shi da ƙaza ɗin shi. Kana yin ɗa'a wa innan ƙawanin ɗin da ya tanada maka, ya tanada mana, muka yi ɗa'a muka bi wa'innan ƙawanin ɗin, muka bi dukkanin abubuwan da Allah ya ce mu bi, to Allah zai ba da lada. Akwai sawab. Allah subhanahu wata'ala zai ba da waɗanda suka yi ɗa'a ɗin nan, to zai ba su lada gwargwadon ɗa'ansu. Walahu an yujazi hijazil asin. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana fi muqabil muti'in kenan, waɗannan waɗanda suka kauce suka yi saɓo fa, suka saɓa wa wa'annan ƙawanin ɗin na Allah subhanahu wata'ala, to akwai mujazat, akwai jaza, akwai azabtarwa, akwai iqaba kenan, akwai uquba. An gani? To shine Allah subhanahu wata'ala yana azabtar da waɗanda suka saɓa, su ma irin ladan su kenan, suna amsan irin nasu ladan kenan na azaba. Waɗanda suka saba wa wannan ƙawanin ɗin, wannan ƙanun ɗin, wannan dokokin na Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan dokokin na Allah subhanahu wata'ala kenan wanda ya tanada. To Allah subhanahu wata'ala me yana sakankawa shi ma a wannan aikin na asin. Wala yukallaf ibadahu ma la yutiqun, ma la yutiqun. Allah subhanahu wata'ala kuma baya kallafa wa bayi abin da ya san ba za su iya ba. An gani? Duka wannan menene? Duka ba adala ta Allah ba ne da kuma hikma ɗin Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana wani la yukallifu Allahu nafsan ɗin nan da muke karantawa illa wus'aha shine nan. Allah subhanahu wata'ala bai kallafa wa bayansa abin da ya san ba za su iya ba. Wainan ƙawanin ɗin da muka ce wanda ya tanada kuma yake ba da lada kuma yake azabtarwa a kansu, Allah subhanahu wata'ala ma'ana ya sani akan cewa ɗan adam zai iya su ne, zai iya cika su ne, shi isa ya tanadar da wa'innan dokokin da kuma wa'innan shari'a ɗin da ya baki ɗaya. An gani ko? To shi isa Sheikh yake cewa a nan Allah baya kallafa wa mai, baya kallafa baya sa mutum ya yi abin da ya san ba zai iya ba. An gani? Wannan menene? Adalci da hikima na Allah ne subhanahu wa ta'ala, duka a nan gurin tana fitowa. Za a ga wanda ba Hakim ba ne, wanda ba shi da hikima da adalci, shi ne zai sa ka yi abin da ya san ba za ka iya ba. Ta iya ƙila don ya azabtar da kai ko don ya maka wani abu ko don wani matsala da yake da shi da kai. An gani? To shi ne zai ƙirƙiro wani abu, wani taklifin da ya san cewa abadan ba za ka iya cika shi ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ba haka ba ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wusa. An gani? To shi ne yake cewa wala yu'aqibihim ziyadatan ala ma yastahiqun. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala baya azabtarwa ƙari akan abin da mutum ya cancanta, abin da mutane suka cancanta akan shi. Tunda mun ce yana azabtarwa ko idan aka saba wa wannan ƙawanin ɗin nashi, to wannan gwargwadon saɓan da mutum ya yi, in ji Sheikh, irin gwargwadon irin azaban da Allah subhanahu wata'ala baya wuce haddi, baya wuce gona da iri da in ji Bahaushe. A gani? To daidai abin da mutum ya yi na zunubi, daidai irin gwargwadon iƙaba da Allah subhanahu wata'ala kenan zai yi. An gani? To duka wayannan su ne muƙaddima akan maganan muke gaya a cikin wannan littafin na korewa Allah zalunci da kuma tabbatar masa da me? Da adalci. Wa na'taqidu annahu subhanahu la yatruku al-hasan inda adamul muzahama. Kuma mun yi imani, mun yi itikadi, mun yi imani da cewa Allah subhanahu wata'ala baya barin kyakkyawa a lokacin da ya zama babu muzahama, a lokacin da ya zama babu tazahum. Lokacin da babu tazahum a cikin shay'ain ko ayyuka guda biyu, to Allah subhanahu wata'ala bai barin kyawu, bai barin kyakkyawa, zai ba da sakamako daidai. To wannan tazahum ɗin nan, muzahama shine haɗuwa, cakuɗuwan ko kuma haɗuwan ayyuka guda biyu masu kyau. An gani? Dukkan su wayannan ayyukan ƙwaya biyu masu kyau ne. Wannan aiki A da aiki B dukkan su masu kyau ne. To a lokacin da suka haɗu da juna wa'innan ayyuka guda biyu masu kyau, Allah subhanahu wata'ala baya barin kyakkyawa. A lokacin da ba su haɗu ba, afwan, a lokacin da adamul muzahama, to Allah subhanahu wata'ala yana ba da kyakkyawa. To a lokacin muzahama kuma fa za mu iya cewa kenan a nan wannan adl ɗin nan da maslaha ɗin nan da muka yi magana a zaman da ya gabata kenan, to za ta shigo nan. An gani? To sai Allah subhanahu wata'ala sai ya duba maslaha na shi mutum, sai mai sakamako a daidai wannan. An gani? Ma'ana dukkan a cikin ayyukan Hakim Allah subhanahu wata'ala babu zalunci, sai tsantsagwaron mai adalci kenan. Wala yaf'alul qabih, kuma sannan Allah subhanahu wata'ala a dukkan wa'annan abubuwan da muka ga ya cewa Allah baya aikata mummuna, la'annahu ta'ala qadirun. To daga nan Shine za mu ga da dalilan da ya sa Allah subhanahu wata'ala baya yin mummuna, yana aikata kyakkyawa ne kenan. Ma'ana mummuna bai gangarowa daga gurin Allah, kyawu ne ke gangarowa daga gurin Allah. Duk wani abu da aka gani to daga kawo kanmu ne, sai dai mu nasaba shi zuwa gare mu, amma daga gurin Allah subhanahu wata'ala abadan hada mustahil, ba zai yiwu a ce mummunan abu ya gangaro daga gurin azza wa jal ba. To daga nan ne shine za mu fara daga dalilai na waɗannan abubuwan da muka ce shi mai hikima ne, adali ne, kuma baya zalunci. Li'annahu ta'ala qadirun, dalili na farko cewa Allah subhanahu wata'ala qadir ne. An gani? Ɗan uwana ɗalibi zai iya sanya alamomi a cikin waɗannan dalilan guda uku ko huɗu da za mu gaya. Shine na farko qadir, Allah subhanahu wata'ala qadir ne, sai kuma mai alim ne, sai kuma gani ne. An gani? To waɗannan a tare duka waɗannan sun kewayo ko sun ta'allaka da wane? Da Hakim ne. Kasancewan shi shi qadir ne ala fi'il hasan, shi mai iko ne akan ya aikata kyakkyawa, wa tarkul qabi, hatarkul qabi. An gani? To yana da iko yayi kyakkyawa, kuma yana da iko yayi mai ya ƙi yin mummuna. An gani ko? To Allah subhanahu wata'ala kasancewan shi qadir ya sanya haka. Sai na biyu kuma fa sai yake cewa ma'a fardi ilmihi bi husnul hasan wa qubhul qabih, da faradin cewa ilimin Allah subhanahu wata'ala na san na aiki da kyakkyawa da kuma ƙin mummuna. An gani? Allah subhanahu wata'ala ya san mi kenan, ma'ana ya san wannan kyawu ne, ya san wannan mummuna ne. To nan ilimin na Allah da ya sanya ya san haka, to shi ne yake kaiwa ga rashin aikata mummuna ɗin da kuma mai aikata kyakkyawa. Wa ginahu an tarkil hasni wa an fi'ilil qabih. An gani? To da kuma ginan Allah subhanahu, wadatuwan Allah akan aikata ƙin yin kyakkyawa da kuma aikata mummuna. Allah baya buƙatan haka gaba ki ɗaya, shi ganiyun ne. An gani ko? To Allah subhanahu wata'ala idan muka ce gani ne kenan, in ya bar kyakkyawa me zai amfane shi? Shi ganiyun ne akan haka. Haka kuma shi ma, haka kuma akan aikata mummuna shi ma gani ne. An gani? To wannan kenan dangane da wannan ɗin cewa shi ƙadir ne, alim ne, da kuma gina an tarkil hasan wa an fi'ilul qabi. Ma'ana ya wadatu da wa'annan abubuwan, shi mai hadatacce ne akan haka Allah subhanahu wa ta'ala. Gani? To ya wadatu da ya bar kyakkyawa kuma ya bar me, kuma ya aikata mummuna. Allah subhanahu wa ta'ala ya wadatu da ya bar mummuna, kyakkyawa kuma da ya bar mummuna. Shine sai ya ci gaba da cewa falal hasnu yatadarrar bi fi'lihi hatta yahtaji ila tarkihi. Allah subhanahu wata'ala baya cutuwa idan ya aikata kyakkyawa hatta har ya kai ga menene yana buƙatan ƙin yin wannan kyakkyawan. An gani? Ma'ana Allah subhanahu wata'ala baya cutuwa a lokacin da ya aikata kyakkyawa. Bai cutuwa don ya aikata kyakkyawa har ya kai ga yana buƙatan ya bar wannan kyakkyawan. Jalla jalaluhu. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala baya cutuwa idan ya aikata kyakkyawan abu, balle har ya buƙata, har ya yi buƙatuwan ya bar shi wannan kyakkyawan. An gani? Walal ƙabe yaftaqiru ilayhi hatta yaf'alu. Sannan kuma baya buƙatan mummuna te Baya buƙatan ya aikata mummuna har ya kai ga shi ya aikata wannan mummunan kenan. Gani? To shine shi ba faƙir bane a gurin me, a gurin mummunan abu har ya kai ga dole sai ya aikata shi, ma'ana dole sai ya aikata mummuna tukun haka. Baya iftiƙari, baya buƙatan aikata mummuna, baya buƙatan mummunan abu har ya kai ga dole dole sai ya aikata shi, ma'ana ya doge akan dole sai ya aikata shi, saboda shi gani ne Allah subhanahu wata'ala. An gani? Wanda ba gani ba ne shine yake buƙatan irin wa'annan ababan. An gani? Shine yake buƙatan kyawu, shine yake buƙatan muni, wanda ba gani ba. To kasancewa Allah subhanahu wata'ala gani duka ya tsarkaka daga waɗannan abubuwan da muka ambata. Wa ma a kulli zalika hakimun labudda an yakuna fi'luhu mutabiqan li hikmatin lil hikma. An gani? Wa ala hasbin nizam al akmal. To saboda haka dukkan waɗannan, wa huwa ma'a kulli zalika, Allah subhanahu wata'ala a dukkan waɗannan hakim ne, shi menene, shi mai hikima ne, kamar yadda muka yi bayani a baya hada ta'arifin hikima haka da sauransu, muka ce Allah subhanahu wata'ala hakimun ne. To labudda an yakuna fi'luhu, to dole dole ne ya kasance aikin, wajibi ne ya kasance aikin shi mutabaqan lil hikma, ya kasance aikin shi yayi mutabaqa da menene, da hikma. An gani? Wa ala hasbin nizam al-akmal, akan wannan nizam din da yake cikakken nizami, wanda idan muka duba akan nizam din Allah subhanahu wata'ala za mu ga akwai tsantsagwaron hikima, kamar yadda muka yi bayani a zaman da ya gabata cewa nizam ɗin nan in muka duba tsarin nizam ɗin nan na duniya, idan ya zama ba a haka ba, to za mu ga babu hikima, zai zama an samu cikas a cikin hikima, a cikin nizam ɗin khilqa, halitta ma'ana. An gani? To wannan nizam ɗin da yake na cikin duniya da mu a karan kanmu za mu ga shi ne nizam akmal, shi ne nizami cikakke wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya samar akan hikima. An gani? To duka wannan kenan. Sai ke cewa falau kana yaf'alu zulman wa qubhun, to da Allah subhanahu wata'ala zai kasance faradi cewa zai iya aikata zalunci da kuma abu mummuna, ta'ala an zalika, wanda mun sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya tsarkaka daga yin wannan zalunci da mummuna. Fa innal amra fi zalik, to al'amari anan la yakhlu an arba iswar, ba zai fita daga cikin wa'innan abubuwa guda hudun da za mu ambata ba. Da a ce Allah subhanahu wa ta'ala faradi ne, fardul mahal, an gani? To da zai zama ba zai fita daga cikin waɗannan abubuwan ba idan ya zama mai yana yin zalunci kuma yana ƙabihi. An gani? To faradi na farko shine menene? An yakuna jahilan bil amr, ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala shi jahili ne akan wannan al'amarin. Fala yadri annahu qabihun, kenan cewa Allah subhanahu wata'ala bai san wannan aikin mummuna bane, wanda Allah ya tsarkaka ga haka. Shine faradi na farko, inda za mu iya cewa Allah subhanahu wata'ala zai aikata zalunci ko kuma wani muni, to ba zai fita daga cikin waɗannan halayen guda huɗu ba. Shine na farko, zai zama jahil ne, shi isa ya zama mai yana buƙatan yayi zulm da kuma wannan aiki mai muni, ta yadda bai san cewa wannan aikin da ya aikata mai mummuna ba ne, ma'ana mai muni ba ne. Na biyu, an ya kuna aliman bihi, ya kasance ya san aikin, walakinahu majburun ala fi'ilihi, sai dai cewa shi yana da an jabbara shi ne, ba shi da majbur, ma'ana ba shi da babu dama, babu makawa, ma'ana an tilasta shi, ba shi da zaɓi, an tilasta shi akan Ya aikata shi yawa, an tilasta shi ne akan aikata wannan aikin. Wa ajizun an tarkihi, kuma sannan shi yana da shi ajizi ne akan yin wannan aikin kenan. An gani? To cewa an jabbara Allah subhanahu wata'ala ne, an sanya shi shi majbur ne, ya zama majburi akan ya aikata wannan, kuma shi ajizi ne akan kin yin wannan aikin. An gani? Wannan shine na biyu. Ma'ana Allah majburi ne akan yayi wannan aikin, sannan kuma ko ajizi ne akan yayi wannan aikin. Kasancewan shi me idan ya zama zalim ne, idan ya kasance yana son yin zalunci kuma yana son ya aiki mara kyau. An ya kuna aliman bihi, ko dai ya kasance na'am alim ne, wa ghaira majburan, shi ba majburi ba ne, ba a jabbara shi ba, ba a sanya shi yayi shi tilas tilas ba. Walakinahu muhtajun ila fi'ilihi, sai dai shi ya kasance yana buƙata ne wannan aikin na zalunci da na qabih muni kenan. Na uku, an yakuna aliman, da kasance alim ne bihi da wannan aikin na zalunci da qob, wa ghaira majburin alaihi wala yahtaju ilaihi, sannan shi ba majbur ba ne kuma baya buƙata zuwa ga wannan aikin. Fa in hasru fi an yakuna fi'luhu an lahu tashhiyan wa abasan wa lahawan, sai dai kawai to ya keɓanta ne akan cewa tunda ba majburi ba ne kuma baya buƙatan shi, to ya ta'allaku ne, ya keɓanta ne akan yana son ya yi wannan aikin na san rai, akan san rai ne da kuma wasa da lahau. An gani? To akan wannan ne yake so yayi, shi ba majburi ba ne, kawai yana so yayi shi ne abasan, kawai bila dalil, ba dalil, kawai haka ne yake son yayi shi. An gani? To wannan kenan. Shi yasa yake cewa wa kullu hadhihi suwar mahalun ala Allah ta'ala, duka waɗannan surorin da muka ambata ƙwaya huɗu ba zai yiwu a danganta su da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Mahal ne, ba zai taɓa yiwuwa ba a danganta su. Wata saboda me? Tastalzimul naqsu fihi wa huwa mahdul kamal, wa huwa mahdul kamal, cewa waɗannan za su lazumta na ƙasu ga shi Allah subhanahu wa ta'ala, bayan kuma mun ce Allah subhanahu wa ta'ala mun sani akan cewa shi cikakken tsagwaron cikar kamala ne. Fa yajibu an nahkuma annahu munazzihun an zulm wa fi'lu ma huwa qabih. To saboda haka ne natija zai kai mu zuwa ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya tsarkaka da zalunci da kuma aikata duk wani abu da yake mummuna ne. An gani? To, wannan kenan dangane da waɗannan surorin da muka ambata. Surorin nan mahal ne ga Allah subhanahu wata'ala, saboda za su lizumta wa Allah na ƙasu bayan mun ce shi asalin tsagwaron kamala ne, sannan kuma dole ne mu hukumta akan cewa in mun fahimta wa'incan na ƙasu da wancan cewa Allah mahal ne ya zama yana da su, to dole mu hukumta akan cewa Allah subhanahu wata'ala shi ba azzalim ba ne da sauransu. To ghaira anna ba'dul muslimin, to ga abin da wasu musulmi suka tafi akan cewa sun halatta wa Allah mai zalunci da kuma ƙabihin aiki, cewa Allah subhanahu wata'ala zai iya, shi zai iya, kamar sun fawwada, sun ce Allah subhanahu wata'ala yana da iko ya haka. Kasancewa me yasa haku cirewa Allah iko irin wannan? Ra'ayin wasu kenan daga cikin asha'ira, inda yake cewa gaira anna ba'dul muslimin jawwazu alaihi ta'ala fi'lul qabih taqaddasat asma'uhu. Wasu daga cikin musulmai sun jawwaza, sun ce Allah subhanahu wata'ala zai iya aikata fi'il, ja'iz ne, zai iya. Taqaddasat asma'uhu, wanda haka ya tsarkaka ga Allah subhanahu wata'ala. Fajawwazu an yu'aqibul muti'in wa yudkhil aljannata al'asin.
Balil kafir. Suka ce me? Suka jawwaza wa Allah subhanahu wata'ala azabtar da me? Da waɗanda suka yi da'a, wanda mun ce a baya mun ce ba zai yiwu ya azabtar da waɗanda suka yi da'a ba. Sai suka ce zai yiwu saboda me? Shi mai iko ne, yana da kudura da sauransu, da yana da ikon ya haka, me zai sa ku ce haka? Kuma zai iya shigar da waɗanda suka yi munin aiki wuta. Ya ce ba ma su ba, kafirai Allah subhanahu wata'ala zai iya shigar da su wuta, in ji masu wannan da'awan. Wajawwaza an yukhallafa al-ibada fawqa taqatihim. Maganan da ya muka a baya nan suka ce shi ma zai yiwu Allah ya kallafa wa bayinsa abin da ya suka san da ya san za su iya ba. Wa ma la yaqdirun, da kuma abin da ba su da kudura a kan shi. Wa ma zalika yu'aqibuhum ala tarkihi, sannan kuma ya azabtar da su idan suka bar wannan abin da ya kallafa musu na wanda ya san ba za su iya. Billahi alaika, billahi alaikum masu saurare, wannan zalunci ne ko ba zalunci ba? Zalunci ne, kuma zai zama ba hakim ba ne, zai zama mai hikima ba zai yi haka ba, ba zai kallafa wa mutum abin da ya san ba zai yi. Sai na uku yake cewa wajawwaza an yasdura minhu zulm wal jawr wal kidhb wal khida. Suka ce ja'iz zai iya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ya gangaro daga gare shi mai zalunci, jawr, ƙarya da ha'inci. An gani? Wa an yaf'ala al-fi'l bila hikma, kuma hasbullah, Allah subhanahu wa ta'ala wai zai iya yiwuwa ya aikata mai aiki ba tare da hikima ba. Bila hikma wal garad, ba hikima ba hadafi, walal maslaha, babu maslaha, wanda mun ce akan maslaha, wa fa'idatin, kuma ya zama babu fa'ida. Bi hujjata annahu yus'alu amma annahu la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Wa Allah subhanahu wa ta'ala hujjan masu wannan idda'in da muke ta karantuwa shine la yus'alu amma yaf'al, ba tambayan abin da ya aikata, wa hum yus'alun, shine yake aikata tambaya. Kenan Allah ba zai yiwu ka zo ka ce dan me Allah yayi kaza ba. Ma'ana duk abin da yayi baka da haƙƙin kai tambaya, baka da haƙƙin kai itirad akai. Allah subhanahu wata'ala ne. An gani sun siffanta shi da wannan siffa mai muni. To farubba amsala haula alladhina sawwaruhu ala aqidatihim alfasida. To dalilin waɗannan ƙila yake so ya kawo mana dalilin waɗanda suka kafa hukuncin hujjan da suke cewa ba a tambayan abin da ya aikata, zai iya yiwuwa ya zalunci, zai iya yiwuwa ya kallafa abin da ya san bayansa ba za su iya ba da sauransu, wanda dai muka ambata ɗin nan. To dalilin su menene? Shine yake cewa haula alladhina sawwaru ala aqidatihim alfasida zalimun ja'irun safihun la'iban kazib la'ibun kazibun mukhadi'un. Duka wanda sai suka ce Allah subhanahu zalim ne, ja'ir da sauransu. Yaf'alu al-qabiha wa yatruku al-hasan al-jamil, yana aikata mummuna, yana kin yin aiki kyakkyawa. Ta'ala Allahu zalika uluwan kabira, wanda Allah ya tsarkake daga wannan. Wa haza huwa al-kufru bi aini, wannan shine asalin kafirci, asalin kafirci, bal min ashadd saqafatul kufr, ma ka zo ka ce haka. An gani? To wannan aqidan na sanya wa Allah zalunci da zalunci, ja'irci, safihanci da wasa, ƙarya, duka wannan kufur ne bi ainihi, inji mu'allif. Wa qala Allah ta'ala fi muhkami kitabi, Allah subhanahu wa ta'ala yana ga a cikin littafinsa mai tsarki, wa mallahu yuridu zulman lil ibad, Allah baya zalunci ga bayansa. Qala Allah ta'ala wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son wannan. Me zai sa ku ce zai iya yin zalunci da haka da sauransu? Wa ma khalaqna as-samawati wal ardi wa ma bainahuma la'ibin, Allah duka ya ce ba mu halitta sama da ƙasa akan wasa ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Ila gairi zalika min al-ayati al-karima subhanahu ma khalaqta hadha batila. Da wasu ayoyi waɗanda suke ba waɗannan ba, waɗanda suke nuni akan cewa Allah subhanahu wata'ala ya tsarkaka daga dukkan waɗannan abubuwan da ake lissafa mai na zalunci da sauransu. Ma'ana daidai daga ƙarshe, tunda an gama magana akan aqliyat, sai kawo mana ayoyin Kur'ani wanda suke tabbatar mana da cewa Allah subhanahu wata'ala shi ba azzalimi ba ne, ba ja'iri ba ne a sauransu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد.